Na san dai kamar mic ɗina is okay. Austin, how far, ana ji na? Hello?
Ana jin ka, ana jin ka.
Okay, so somebody said sai dai idan wayarsa ce. That's good. So, bari na, okay, na ma danna recording, I think. Let me confirm dai. Yeah, na danna recording. Wasu suna complain cewa ba a recording, amma dai na san muna recording. The only thing is that recording din muna tura shi immediately after mun gama ko washe gari. Yana zama lokacin da wasu za su zo, already an riga an ƙara yin wasu conversations a group ɗin, so recording ɗin ya yi sama. So instead of yanzu mu turo a group, maybe za mu yi creating, ba ma za mu yi creating ba, already dama ina da YouTube channel, muna da TikTok account, so zan yi riƙa saka shi a YouTube channel. So every wanda yake buƙata, so zan riƙa turo link ɗin sai ya je ya kalla, ko kuma we are going to pin the link somewhere a cikin group ɗin dai, so da duk wanda yake so kawai, ko kuma zan setting bot da duk lokacin da ka tambaya link na classes da aka yi, so zai dawo maka da links ɗin. So in ya dawo maka da links ɗin, from there kai kuma sai ka je ka kalla. So this is another thing. And before we jump into the class, shawarar da zan fara ba mutane shine, it is not financial advice, but it is somehow financial. Wanda suka ɗan iya crypto kaɗan ko suka san yadda za su siya su siyar, kuma suna da kuɗi da ba su da matsala da shi, I'm going to give you a signal. Wanda suka san suna da kuɗi kuma ba su da matsala da shi, ban ce ka je ka ari kuɗi ba, ban ce in kai shugaban adashi ba ne ka je ka ɗebi kuɗin 'yan adashin ku, ko in kuɗin kasuwa ne da kuke yi a gida ko wani abu ka ɗauko. No, kuɗin da baka da matsala da shi nan da ɗan wani lokaci. So I'm advising you ku je ku siya Notcoin ku riƙe shi ko nan da July to August, mu ga abin da zai. We are in small bear market, and I think, ban sani ba ko na yi bayanin menene dalilin da ya sa kasuwa take faɗuwa yanzu, but maybe in ban yi ba, at the end of this video, idan lokaci bai ƙure mana ba, maybe zan yi bayani na abin da ya sa kasuwa take faɗuwa. But this is just the basic signal. So mutum ya je ya siya Notcoin in ya san yana da kuɗi ko yana da USDT a account ɗin shi da ba shi da matsala. Forget about faɗuwa da yake yi. Notcoin has a potential, and it is the meme coin that maybe possibly in this year it is going to give people money. It already gives, and maybe za ta ƙara ba mutane kuɗi kuma fiye da wanda ta ba da. So wannan shine signal ɗinmu. And abubuwan da za mu tattauna yau, kamar yadda gabatarwa ta zo tun jiya, ina jin wajen ƙarfe 2 ko before 2 ne muka saka flyers da bayanai. So za mu yi magana akan yadda ake trading DDoS ne. In aka ce DDoS, su ne kamar coins ɗin da ba sa da wani potential. The purpose da aka yi creating ɗinsu is just pump and dump ne. So kawai ya ba da kuɗi, mutane su ciccire kuɗaɗensu daga kai. So that's abin da za mu tattauna yau. And if you are lucky ka shiga wannan abubuwan da wuri. So ban san me yasa wasu suke cewa voice baya fita ba. I'm even using mic, which yana ma removing noise automatically, kamar irin na studio haka ne. So I don't know, wasu suke cewa ba sa ji.
Ana ji.
Okay. So duk wanda baya ji, maybe network ɗin shi ne. So abin da za mu tattauna kenan yau, and na yi jotting some points da za mu tattauna a ciki, even though duka abubuwan da za mu tattauna is going to be somehow summary. Maybe za mu advance trading memes coin on Solana, wanda amma shi maybe the class is going to be online and maybe sai an biya kuɗi ne za a yi wannan. I'm not sure, har yanzu ban deciding ba, but maybe. So abubuwan da za mu tattauna a farko shine Solana ecosystem, shi kansa Solana menene shi. I'm going to talk about it brief. Sannan za mu yi talking about meme coins like shit coins. Sannan maybe for the basic idea zan yi gaya mana categories na crypto coins mostly da muke da su based on narratives kenan. So maybe shi ma wannan zan zo in tattauna a kai. Sannan tools to explore. Menene tools to explore? Shine abubuwan da kake buƙata kafin ka zo ka fara trading meme coins on Solana. Dole akwai abubuwan da kake buƙata. So su ma zan yi magana a kansu. Sannan I don't know ko time zai permitting ɗinmu in nuna muku yadda za ku siya Solana. Some of you kenan, akwai waɗanda they don't know maybe how to even buy Solana su tura kan abubuwan da za mu yi amfani da shi, because just it's not just trading. In aka ce trading, dole akwai abin da ake ce mishi da quote da pair. So wannan quote da pair ɗin, quote shine main coin ɗin, then pair ɗin kuma shine kamar za a ce maka BTC/USDT, BTC da Bitcoin, Bitcoin da dala. Za ka siya Bitcoin da dala. So wannan dala ɗin ita ce pair, ita ce pair ɗin. So shi kuma BTC shine abin da ake ce mishi quote. So dole kana buƙatar Solana, shine wanda mai shine quote ɗinka, don coins ɗin da zaka siya kuma shine mai shine pair ɗinka. So sorry, coins ɗin da zaka siya shine quote ɗinka, and then Solana shine pair ɗinka. So dole kana buƙatar Solana, wanda shi ma maybe, I don't know, if time will permit us, mu zo mu ga yadda za mu yi. In ma time bai permitting ɗinmu ba, I will create a video na turo a group na yadda za a yi wannan. Sannan DDoS ko mu ce DEX Screener. Menene DDoS and DEX Screener? Shi ma zan zo in yi bayanin su. Sannan dan da uwa uba abin da ya kawo mu shine mai then how to trade on DEX Screener ko kuma how to trade that DDoS. So wannan su ne abubuwan da za mu tattauna insha Allahu. Maybe advanced class ɗinmu kuma akwai abubuwan da za mu iya tattauna, kamar shine yadda ake gano su wayannan meme coins ɗin tun kafin su kai wani mataki ko su je DDoS. Sannan yadda za ka yi copying whales wallet. Akwai whales a crypto, akwai wanda ake ce musu whales. Whales kamar wanda suka sani kalmar kifi ce, wani kifi kamar shark wanda yake iya haɗiye duk wani ƙananan abubuwa. To su whales irin mu ne ƙananan kifaye kamar a rafi haka. So shi kuma whale su ne manyan crypto investors a crypto. Zaka ji ana cewa wane whale ne ko wane kaza. So wannan whale ɗin a kalman crypto ana nufin manyan 'yan crypto wanda suke juya million or billions of dollars a crypto. So wanda su suke ma juya kasuwa, duk abin da suka shiga kan shi definitely sai farashinsa ya canza. Idan siyarwa suke, dole sai kasuwa ta nuna siyarwa suke. Idan siya suke, dole sai kasuwa ta nuna siya suke. So za mu tattauna maybe akan wannan, but on advanced class kenan. And advanced class maybe biya za a yi. Sannan maybe zan nuna mana a advanced class, kila, I'm not sure, for the purpose of knowledge kawai saboda a koya, kila zan nuna mana yadda ake creating coins na meme coin ko wannan dust coin din akan Solana network da kan Ton blockchain, yadda za ka yi creating coins naka na kanka, maybe ka bashi sunan da kake so. So maybe for the purpose of learning za mu yi, amma on advanced class, not on class ɗin yau. So I'm just give you a hint of maybe on advanced classes abin da za mu tattauna. So mu fara da abin da ake ce ma Solana. Majority of mutane suna jin Solana, suna jin Solana, suna jin Solana. And Solana ba wani project bane da ya wani daɗe daɗe can can irin su Bitcoin, irin su Ethereum. Kamar Bitcoin ya fara tun 2009, wanda a 2009 Bitcoin guda ɗaya farashinsa bai kai ₦8 ba. Sorry, a 2010 ma farashin Bitcoin bai kai ₦8 ba. Wanda kaga a lokacin akwai wani malamin mu da na taɓa tambaye shi, na ce wai a 2010 baka san Bitcoin ba? Yake ce ma har yanzu bai sani ba. Na ce to kaga da ka sani a lokacin salaryn shi 18,000 ne. Idan duk wata zai iya ɗaukar 8,000 ya ware ta ya sai Bitcoin, zai iya siyan Bitcoin 10,000 da 8,000 naira a lokacin. Bitcoin 10,000 zai iya siya a lokacin. Amma yanzu ka je ka duba farashin Bitcoin, ana maganar dala 62,000. Wannan dala 62,000n in kai converting ɗinta zai koma wajen naira miliyan 100 da wani abu. So wannan in ka zo ka mayar da shi, in a ce guda 10,000 kaɗai ya siya, by now he is billionaire in naira. So shine abubuwan da suke faruwa, wanda inda mutanen mu tun farko sun shiga harkan mu lokacin 2010, we are very young, yara ne mu gaskiya. So ba mu san abun ba kuma ba ma mu da knowledge, ba mu san komai akan shi ba. So the same thing, Solana ya fara shi kuma 2020 ne, 2020 lokacin corona kenan. So kaga based on hype da Solana ya samu, ba wani daɗewa ya yi da creating ba. Kuma wanda suka yi shi shine Solana Labs. Akwai mutum uku ne suka yi creating ɗin shi, na manta sunansu actually, but I'm very sure in kuka je Google za ku samu information ɗin. So Austin, za ka iya kai muting mic ɗinka please. So Wasu mutum uku ne suka je suka yi creating shi Solana project ɗin completely, wanda Solana kuma suna da product, kamar suna da Solana Pay, wanda shine kamar payment gateway nasu. Of recent, ina jin around 2022 to 2023, na san Solana sun yi creating waya tasu wanda take da iOS. Kun san misali yanzu Android ba sunan waya ba ne ba. OS ɗinta ne, operating system ɗinta shine Android. iPhone da ake cewa iPhone, ita ma ba waya ba ce ba, but wannan ɗinta ne, iOS ɗinta ne ake ce mishi ne Apple. So the same thing, akwai irin su Microsoft wanda a kwamfuta za ku gan shi, akwai irin su Ubuntu, Linux, waye waye, in mun koma ɓangaren technical kenan. So shi ma su ma sun yi nasu operating system ɗin wanda yake da suna Solana as their own product. So wayannan dai products ɗin biyu su ne suka ɗan yi suna, amma wayar su ina ga har yanzu bata shiga kasuwa ba. So kuma Solana layer 1 blockchain ne. Menene layer 1 blockchain? Shine yana amfani da proof of stake kamar yadda Ethereum yake. And the reason behind creating Solana, saboda a samu sauƙi na gas fee. Duk wanda ya san Ethereum ya san Ethereum yana da high gas fee. To shi kuma wannan Solana an yi building ɗin shi ne saboda ya rage, kamar ya competition da Ethereum, amma in term of rage gas fee, wanda kuma wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa yanzu Solana ya samu karɓuwa sosai sosai. Saboda duk wanda ya taɓa zuwa zai tura abu a Ethereum ko zai claiming wani abu a Ethereum, za ka ga gas fee zai iya yiwa $20 ne za ka samu, amma kuma gas fee ɗin sai ka ga ana neman a ce maka $40 wani lokacin. Idan Gwei, akwai wani abu da suke cewa Gwei, GWEI. So idan wannan Gwei ɗin ya yi high, so za ka ga definitely wannan ɗinka yana yin high, gas fee ɗin da za ka biya for claiming or whatsoever yana yin high. So shi Solana ya zo ne domin ya magance wannan abu. So kamar yadda na ce mana, I will not talk much on all these technicalities, so maybe zan wuce. Then mu tsallaka mu tafi meme coin, shit coins. So before mu tsallaka, I think zan ɗauko menene categories da muke da shi a cryptocurrency. A cryptocurrency muna da Bitcoin. Bitcoin is a category mai zaman kanshi. Shi kansa Bitcoin category ne. Sannan duk wani abin da ba Bitcoin ba shi ake cewa altcoin. Altcoin wannan a maybe a abubuwan da za mu yi na basic of cryptocurrency duk za mu zo mu bayanin su suma in details. Ina yi recording, Abba, na danna recording insha Allah, kuma in an gama zan sa shi a YouTube, sai in tura muku links ɗin for those wanda suka yi missing. Na yi ina recording. Yeah, so akwai categories na cryptocurrency wanda shi Bitcoin a zaman kansa shi ma category ne. Sannan me? Sannan kuma akwai altcoin. Duk abin da ba Bitcoin ba shi ake cewa me? Shi ake cewa altcoin. Duk abin da ba Bitcoin bane ba, then is an alternative to what? To Bitcoin. Alt din tana nufin alternative. So everything that is not a Bitcoin, then it is an alternative to Bitcoin. To idan mun gangaro ƙasa, su alternative to Bitcoin din su ma suna da nasu categories din. Shine me? Shine idan mun zo zaka ga akwai irin fans token. Fans token shine kamar na yan bal, zaka ga Real Madrid tana da token ɗinta ko wasu suna da token ɗinsu. That's another set of categories. Muna da categories irin na gaming. Akwai wanda na gaming ne, wanda zaka ga na game ne wanda ake playing, play to earn. Akwai categories ɗinsu. Sannan akwai categories na, sorry, me ake cewa wannan abu? Akwai categories na, za mu iya mu ɗauko meme coin ɗin da shit coins. Meme coin da shit coin suna ɗan kamanceceniya ta wani ɓangare ɗaya. Su gaba ɗayansu ba su da use case. In aka ce ba su da use case, kusan duk wani project da za ku gani a crypto yana da wani dalili da ya sa aka yi shi. Duk wanda bai da wannan dalilin ana categorizing ɗinsa as a shit coins ko meme coin. Shi meme coin, abin da ake nufi da meme ɗin, kalmar meme ce. Meme kamar abin dariya ko wani abu da you can funny about ko wani abu related to that. So su ne ake ce musu meme coins. So shi kuma shit coins, asalin daga kalmar shit ɗin ma, duk abin da aka ce shit, kamar something that is not that given, abin da ma bai kamata, like for example, ka bashi attention ba, abin da yake maybe bai da amfani, ko kuma a'a, in ma yana da amfanin is just for a while. So mostly kuma wa'annan coins ɗin da zan yi magana a kai yanzu, they fall under wannan category ɗin na meme coins slash shit coins. Most of them shit coins ne, most of them. Wasunsu in suka yi scaling, wani kamar transformation ake samu.
Shi shit coins shine asalin coins ɗin wanda zaka ga yana da irin malala gashin tinkiyan nan dai, for example, if I can say, ko kuma in muku ta wancan mutumin kwantara trillion, zaka ga total supply ɗinsa. So shine shit coins, wanda in kana da ma irin miliyan 1000, biliyan 1 kenan, kaga kila bai kai dala 1 ba. To based on burning da ake da wasu abubuwa, to ana rage total supply ɗin shi. So in ana rage total supply ɗin shi, shine zai iya dawowa meme coin, something like around 100 billion, 1 trillion. So irin su ne what? Irin su ne meme coin sometimes. So all waɗannan abubuwan da za mu tattauna yau, they fall under these two categories: either they are meme coin or they are shit coins. Cikin biyun nan dole a samu ɗaya. But daga ciki ne kuma ake samun project irin su Shiba Inu. Waɗanda suka daɗe a crypto sun san menene Shiba Inu, sun san menene Dogecoin, sun san Pepe. So akwai irin su haka. Sorry, da category ɗin da nake so in ce muku, akwai category na AI. So wanda zaka ga project ne na crypto but they are under AI category, wanda shi ma maybe a basic classes da zamu na yi na crypto za mu ɗauke su, su ma mu yi bayanan su, mu ba da examples na wasu daga ciki. So and abin da za mu tattauna yau, category ɗinmu shine meme coin slash shitcoin. Please, before na manta, wani lokacin wani abu yana skipping ɗina in ban jotting ɗin shi ba. Ina so na ba mu shawara again, especially for those wanda trailer Notcoin ce ta ɗauko su ta kawo su crypto. I'm sorry to say this. Trailer Notcoin ce ta ɗauko su ta kawo su crypto. Tunda yanzu kun shigo kuna daddannawa, ku ci gaba da daddannawa, amma shawarar da zan baku shine ku nemi ilimin kuma crypto. Akwai YouTube, in ma baka da kuɗi da zaka je ka biya professionals koya maka kenan, akwai YouTube, akwai Google, akwai groups irin wannan namu kenan wanda muke zuwa mu turo abubuwa. Duk abin da baka gane ba, ko ka je YouTube ɗin ka yi research, ko ka je wani website ka karanta, baka samu, baka fahimci abin ba, you can come here. Akwai a lot of ahalin zikiri na harkan crypto a cikin group ɗin nan, za su zo su nuna maka, su gaya maka, su ƙara maka bayani, ko da ba ni ba, insha Allah. So this is the advice for those waɗanda ba su daɗe ba kenan, sun yi joining harkar recently. So a wannan abun da za mu yi, akwai abubuwan da ake buƙata kana da su, shine tools to explore kenan. Wannan tools to explore din shine kaman abubuwan da kake buƙata kafin ka fara wannan trading din. So na farko abin da kake buƙata, dole kana buƙatan smartphone, ko dai waya ko computer ko anything dai da yake da access da internet, walau waya, walau tab, walau computer, walau anything da zai iya zama yana da access da internet. So kana buƙatan shi, that's one. Abu na biyu, kana buƙatan website na Dex Screener. Shi amfanin Dex Screener shine mostly nan ne DDoS ɗin suke zuwa. Akwai adadin abin da coin sai ya je before ya je DDoS. Shi ma zan zo na mana bayani daga baya. So kana buƙatan wannan website ɗin na Dex Screener wanda na sha turo shi a nan group ɗin, kuma yau ma after this meeting zan ƙara turawa website ɗin Dex Screener. So akwai kuma app, wanda suke so su downloading app ɗin, akwai app ɗin a Play Store da a Apple Store. So za ku iya zuwa ku yi searching Dex Screener, Dex, DEX, sai Screener, normal kalmar Turanci screener. So ga waɗanda ba su da shi, za su iya zuwa su ɗauko app ɗin. Kawai connecting za ka yi da wallet ɗinka, any of the wallet na Solana. Sannan before in ka samu Dex ɗin kuma, za ka samu abin da ake ce mishi Solana wallet. Solana wallet suna da yawa, ya danganta da wanda kake so. Ni dai ina amfani da Phantom. So za ka iya ka ɗauko Solflare, akwai Solflare, akwai Phantom. These are the most popular one dai, guda biyun nan su ni na fi sani. So wayannan Solflare da Phantom ɗin, amma specifically ni gaskiya da Phantom nake amfani. So wanda kuma a wannan abin da zan nuna muku, shi ma da Phantom ɗin za mu yi amfani. So ina ga wayannan tools ɗin, in kana da su, su kaɗai sun ishe ka ka yi abin da za ka yi. Shi Dex Screener shine inda za mu je mu nemo coins ɗinmu mu analysis a kai. Shi kuma Phantom, a nan ne za mu saka Solana coins ɗinmu, a nan ne za mu je mu amfani da me ake ce mishi a DApp, wanda ta DApp ɗin ne za mu yi bridging coins ɗin da muke so mu saya between Solana da shi wa yake da suna, between Solana da shi ɗayan code ɗin da za mu yi amfani da shi. So that's abubuwan da kake buƙata. Then how to buy, abu na gaba shine yadda za ka siya Coins na Solana, because kamar yadda na gaya muku, tun da Solana meme coin za mu yi trading, dole sai kana da Solana as a pair. Idan za ka sai coins, misali Bitcoin slash USDT, kaga dole sai kana da USDT, wanda shine na mana bayani. Shi Bitcoin shine ake ce mishi quote ɗin kenan, shi kuma USDT shine pair ɗin. So dole sai kana da Solana as a pair ɗinka kafin ka iya zuwa ka siya any dust coin ko kuma any meme coin ko shit coin that is under Solana. So dole za ku je ku siya Solana kenan in kuna so ku yi. So yadda kuma za ku siya Solana, akwai exchanges da dama, centralized exchanges da su za ku je ku yi amfani. Farko maybe za ku yi depositing dollar ko ku depositing naira, ku yi P2P ku siya, wanda shi ma duk daga baya za mu zo mu basic class akan yadda za ku siya, za ku iya yin P2P da kanku. I'm going to show you wannan shi ma, amma ba yau ba, maybe in other classes, depending. So yadda za ku je ku yi P2P, idan kuka yi P2P ɗin nan, za ku siya dala daga dalan, sai ku mayar da shi Solana, ku siya Solana, wanda za ku iya amfani da wallet kamar Bitget. Mostly ni dai da ita nake amfani wajen siyan wa'annan abubuwan, kuma ban taɓa samun matsala ba. Ga wa'anda ba su da account da Bitget, shi ma zan dropping muku link, ku je ku yi creating account da Bitget, ku yi verifying. Kuma one thing da wasu daga cikin ku ba su sani ba shine ni ina aiki da Bitget exchanger ne. So ko wata matsala gare ka, ko ka yi P2P an riƙe ma kuɗi ko ya ƙi biya, in ka min reporting, zan je in gaya musu a HQ, su kuma za su rufe account ɗin shi, ko miliyan ko dala nawa ne a cikin account ɗin shi za su rufe. So ba ku da wani matsala da Bitget insha Allah, in dai har gobe ina aiki da su. So in Allah ya yarda babu wannan matsalan. Kuma ko bana aiki da su, wancan gurin da nake na reporting issues ba wani matsala da su. So ina aiki da Bitget ta ɓangare biyu: ni community manager ne nasu na Africa, sannan kuma ni ambassador nasu ne na Africa. So in Allah ya yarda ba ku da matsala da wannan abu. So za ku iya ku ɗauko Bitget, zan muku dropping link ɗin da za ku je ku yi register da shi da duk abin da ya kamata. In kuna da wani problem, then you can tell me. So da Bitget za mu yi amfani wajen siyan Solana ɗin. Idan kuka siya Solana, sai ku tura shi. Shi ma wannan is very important, yadda ake tura coins daga exchanger zuwa exchanger, saboda a lot of mutane a nan suke samun matsala. Wanda suka samu, na san mutane da dama da suka samu Notcoin, amma they end up sending it to wrong address. Shi harkan crypto ba kaman tura kuɗi banki ba ne. Shi harkan crypto kaman tura katin waya ne, daga kan bankin ka tura katin waya. In dai ka saka namba, ba za a taɓa ce maka ba daidai take ba in za ka tura katin waya, ko ba za su ce maka wannan ba taka bace ba. Za ka tura, amma at the end of the day, in ba number da kake so ka tura ba ne, wanda ka turawa can zai receiving. To shi kuma a crypto ba wani ne zai receiving ba, wanda suke asalin mining na wannan coins ɗin su ne suke ɗebe wannan coins ɗin da ka tura to wrong address, wanda maybe in lokaci shi ma ya bada dama nan gaba za mu zo mu tattauna akan irin waɗannan abubuwa. So dole dole mu mutane muna buƙatar ilimi na wannan abubuwa, especially yanzu yadda kasuwa ta yi down. Lokaci ne da mutanenmu ya kamata su tsaya su je su koya abubuwa na crypto kafin kasuwa ta dawo ta fara reviving. Ka je ka koya abin da ka koya. So ina ga this is the shawarar da zan bayar. So sai DDoS slash Dex Screener. Shi DDoS, ko in ce Dex Screener, another name shine ake ce mishi DDoS. So wani guri ne da duk wani meme coin da aka yi creating, a nan gurin zaka same shi. A nan gurin zaka same shi. Duk wani meme coin da aka yi creating zaka same shi a DDoS ko kuma aka same shi a Dex Screener. So a nan ne muke zuwa mai analysis ɗinmu, mu ga sabon coins, mu ga tsoho, mu ga wanda awarsa ɗaya, mu ga wanda yake da market cap, mu ga mai liquidity enough, mu ga mara liquidity, mu ga wanda da a nawa ya fara ya ta duk wani analysis da zamu yi, both fundamental and technical. So akan me zamu yi shi? Akan Dex Screener zamu yi shi. Wanda akwai wata doka guda ɗaya da kowanne coins da ka gani a Dex Screener sai da ya cika wannan ka'idar kafin ya zo ta, shine duk wani coins da ka gani akan Dex Screener sai da ya haura $10,000 market cap. Duk coins ɗin da ka gani a Dex Screener sai da ya haura $10,000 market cap. Ba ka taɓa ganin coins a Dex Screener da yake da ƙasa da $10,000 ba. So wannan abun ya taimaka wajen cewa mostly ni kuma a advanced class ɗin da za mu yi na wannan, zan nuna muku inda za ku je ku samu wanda shi bai ma kai $10,000 market cap ɗin ba. So wanda kuma ƙila in aka yi sa'a zai iya zuwa ya zama 1 million market cap.
So maybe a advanced class ɗinmu zan nuna muku gurin da za ku riƙa ganin wanda ko yanzun nan one seconds aka yi launching ɗinsu an sa musu liquidity and you can buy it. So in ka siya, kaga ko $10,000 market cap ɗin ya kai a lokacin, kai maybe ka samu abin da ka samu kuma za ka iya fita. So but that will come in our advanced class, which maybe you guys have to pay for it. So that's Dex Screener kenan, wanda ita ce ma kusan almuhimmin abin da za mu magana da shi. Wanda suka yi joining classes ɗinmu guda biyu da muka yi recently, na yi exploring Dex Screener sosai sosai, wanda da wannan knowledge ɗin still za mu ƙara amfani yanzu mu gano wani coins da zai iya zama wani abu ko za mu iya ɗan samun wani abu da shi. So sai mu siya. Idan muka siya, sai mu ɗan jira mu gani zuwa ɗan wani lokaci, but we will keep eye on it. Sannan abin da nake so ku ƙara sani shine waɗannan coins ɗin na DDoS, 99.9% nasu rug pull ake. Wanda suke 'yan crypto sun san menene rug pull. Rug pull kamar another water scam ce in normal circumstances. So mostly, most of the tokens, 99.9% mostly ba sa scaling. Menene ba sa scaling? Shine ba inda za su, saboda dama an siye su ne, ko kuma na ce an kirkire su ne don wani kawai ya zo ya saka $3,000, wannan $3,000 ta zama $100,000, kawai ya cire kuɗin shi ya baku. So shi yasa na ce maybe a advanced class ɗin zan zo in nuna mana ma yadda ake creating su kansu coins ɗin, wanda abin da zaka kashe gaba ɗaya bai kai $10 ba. Ka yi creating coins ɗinka gaba ɗaya bai kai $10 ba. So ka yi creating coins ɗinka, wanda in kana da idea mai kyau, za ka iya creating coins wanda zai iya zama next 1 billion, next $1 million market cap. So we are going to talk about that, but in our advanced class. Matsala ta saurin gajiya, wallahi har na gaji da zama. So ina muka tsaya? Dex Screener. And then yanzu kuma za mu yi exploring how to trade on Dex Screener ɗin. So I think yanzu zan sharing screen ɗina. So I assume you guys na gaya muku abubuwan da ya kamata ku nema. Za ku nemi waya ga masu ita, na san mostly kuna da ita tunda har kuka samu kuka yi joining nan, ko computer. So idan a computer za ka yi, za ka nemi Chrome extension na Phantom ko na Solflare, wanda zan nuna muku tunda ni a computer nake yi. So wanda kuma za su yi a waya, za su je su yi downloading Dex Screener da Phantom Wallet, wanda maybe after this meeting, ina da saurin mantuwa, kuna tuna mun in kuka ga na yi tafiya ta ban turo muku ba. So za ku je ku nemi Dex Screener, za ku nemi Phantom Wallet, sai ku yi downloading, ku yi register. So in kuka yi register, sai ku zo ku gwada wannan trade ɗin. So let me share my screen first. I think this is the Dex Screener. Yawwa, someone ya mun confirming ana ganin screen ɗina.
Ana gani.
Ana gani.
That's great. Okay. So har yanzu ana ganin screen ɗina ko?
Eh.
Yawwa, so wannan shine Dex Screener, wannan shine dashboard ɗin Dex Screener. In kuka kula ga link ɗin nan, but let me close it. Let me reduce some. Yeah. So za ka zo ka rubuta dexscreener.com. So the same spelling yadda yake a nan, haka za ka je ka rubuta a Apple Store ɗinka ko a Google Play Store ɗinka. So zai kawo ka kan nan gurin. So in kuka kula, duka wasu coins da aka yi launching suna nan, amma me wanda suka ɗara 10,000 market cap. In ka kula ga wannan market cap, sorry, ga wannan yana da 818,000, wannan yana da 8,900,000, wannan yana da 175,000. Ga sunan haka, da wahala ka ga wanda yake da 10, da wanda yake da 10 wannan 10,000, ƙasa da 10,000 duk in ka duba haka. So condition ne before ka zo kan Dex Screener, before ka zo, akwai inda zan nuna muku inda ko yanzu aka yi launching coins, in dai a Solana ne, to za ka gan shi a gurin. In dai an yi creating coins din, an yi deploying contract nashi, in dai akan Solana ne, to za ka gan shi ko sakan ɗaya da ya wuce, ko 0 second ne za ka gan shi. So amma me ba za ka gansa a nan gurin ba, saboda me? Market cap ɗinsu bai kai Standards ɗin da nan gurin za su iya indexing ɗinsu ba. So a dokar DEX Screener ko DDoS shine dole sai ka kai 10,000 dollars market cap before the. So if you see, mun gani, da wahala ka samu wanda yake da lower than $10,000. So abu na farko, kamar yadda a baya na muku bayani, wannan shine sunan coins ɗin mostly, gashi nan tokens, gashi nan wannan sunan shi Chunky slash Sol, Chunky the dog waye, wannan sunan shi SC Starcat, wannan Zazu, wannan cat, wannan Dili, wannan Mesa. Don ga price ɗin shi, means current price da ake siyar da shi kenan. So wannan kaga yana da 0.0009 something something. Ga transaction, wannan TXNS ɗin yana nufin transaction ɗin da aka yi akan coins ɗin tun da aka yi launching ɗin shi. Kaga wannan an yi 20,730, da kaga wannan an yi 12,000, wannan an yi 8,000, wannan 32,000, wannan 45,000, wannan 53,000, ga sunan dai. So ga volume ɗin shi, volume ɗin da aka yi transaction a kai, wannan 3.9 million 3, ga sunan dai duk za ku gani. Makers, wannan in aka ce makers a crypto ana nufin wanda currently yanzu suke siyan coins ɗin a kasuwa kenan. Gashi nan shine mutum 4,219 for this one. Gashi nan in kuka taho duk za ku gansu. Wannan yana nufin 5 minute chart, a 5 minute da ya wuce menene coins ɗin ya wani performance ya yi 11.11%, a 1 hour nawa ya yi, a 6 hours me percentage ɗin shi, a 24 hours menene. Wannan shine initial liquidity da yake akan coins ɗin, wanda na muku bayani akan menene liquidity. Liquidity shine kaman kuɗin da yake akan coins, ba kuɗi da yake akan coins ba shi, sorry, kaman how can I put it, kaman initial investment. Kai ne zaka zo ka buɗe trader gurin da ake saida misali soft drinks. So ai dole kana buƙatar initial capital maybe da zaka yi renting, da zaka wannan. To su a nan su ne ake haɗewa sai a ce musu liquidity, kuɗin da aka fara saka wa coins kafin. Idan coins babu liquidity a kan shi, ba za ka iya siyan shi ba, ba za ka iya siyarwa ba. Shi yasa wasu zaka ga an ce musu ana airdrop, kuma airdrop ɗin yana nuna farashi, wai kaga mutum ya ce yana da $12,000, but coins ɗin ba zai iya swapping ba. In ba za ka iya swapping ɗin shi ba, means babu liquidity akan coins ɗin, wanda wannan liquidity ɗin shine kuɗin da yake sa coins ya iya zama transactable. Menene transactable? Shine wanda za ka iya siya ko ka siyar. Amma in babu liquidity akan shi, it's just a number. Kaman ka zo calculator ka ne ka rubuta nambobi, ko ka buɗe wayanka kai ta danna number. So it's just like that. Amma liquidity shi yake ba da daman ka siya ko ka siyar da coins. So I'm giving you knowledge free. Then market cap. So wannan shine market cap ɗin shi. Market cap shine volume da aka yi na transaction na coins based on siya da siyarwa, shine market cap. Idan aka siya aka siyar, market cap ne. In siya kaɗai aka yi, market cap ne. In siyarwa aka yi kaɗai, market cap ne. So the analysis da za mu yi shine just like previous analysis. A nan gurin za mu zaɓi coins guda ɗaya wanda yake da low market cap, muke ganin kuma zai iya yin wani abu, sai mu duba shi. Bari mu samu wanda yake da market cap less than $300, sorry, $1000. Wannan na ga sauka yake yi, I will not take it. Ga wani in the last 24 hours yana 39%, Bona. I don't think wannan ma will be good. Ga wani, I think bari mu ɗauki wannan Pikachu ɗin nan. So let's click on Pikachu. So za ka yi clicking akan coins ɗin da kake so. So zai kawo ka nan gurin. So akwai abubuwa da dama da ya kamata kai considering a nan gurin. Na farko abin da za ka yi considering shine transaction da yake going on, wanda in kuka kula nan gurin gashi nan. So in 2 minutes an siyar da coins ɗin nan, 3 minutes an siyar, 3 minutes an siya. So za ka duba ka ga siye aka fi ko siyarwa. In kuka kula, wannan coins ɗin to me an fi siyar da shi. So sorry. So in ka ce za ka siya, maybe ka gani siyarwa kawai ake yi mostly. So in kuka kula, look at even the chart, this coin sai da ya zo to the extent of this place. So amma me? Amma aka siyar da shi. Abin da nake so ku sani shine ba kowanne, kamar yadda na gaya muku, ba kowanne meme coin ko shit coins ba ne ake siya a holding. Wasu kawai you are just there to make a money and print it. Last week ɗan kuɗin da na samu na je na cire abuna. So though ma ban ƙara shiga wani coins ɗin ba because I was busy with other abubuwa. To haka ake yi. Akwai wanda kuma if you are lucky ka siya na $5, billahi lazi zai iya zama shine dalilin arzikinka. Aka iya samun wata 10,000 ka naira. Sorry.
Kuna ganin screen ɗina? Not 10,000, ina nufin miliyan 10. Za ka iya samun wata miliyan 10 ka naira just by buying na dala 5. Wanda suka san Pepe, Shiba da other coins sun yi irin waɗannan abubuwan. To shi yasa na ce muku 99.9% na coins ɗin ba sa yin abin da ya kamata, sai dai kawai ka je ka yi trading, ka ɗan samu kuɗin ka, ka fita, dala 5 ta zama dala 50, ka cire kuɗin ka, kenan. So wannan tun anan kaga akwai red flag na mostly siyar da shi ake, and still in muka yi considering chart ɗin shi, coins ɗin da ya zo ya taɓa this extent amma aka yi pushing ɗinsa down ya dawo nan, still aka ƙara pushing ɗinsa down, ka san cewa me mutane ne suke zare kuɗaɗensu a ciki. And one thing da nake so ku gane shine za mu zo kan holders ɗin nan. So in ka kula, mutum ɗaya fa yana holding 20.06% na wannan coins ɗin, wanda idan muka je muka kalla others, okay, at least others suna da 51%, but duk lokacin da mai wannan 20% ɗin ya zo ya dumping coin ɗin nan, wallahi sai ya ƙara dawowa nan gurin, nan ɗin nan sai ya dawo nan. So I think this coin is not advisable to buy. We will not even continue analyzing it. Bari mu nema another one, because I wanted one da za mu yi trading live. Akwai wanda ina so na siya ko na irin $2 haka. Let me get another one. P ne. Why mic ɗin shi yake ɗan wani abu? Ya ɗan kashe dan Allah. Why mic ɗin shi a kunne yana wani ƙara? Ya kai wannan ma sauka yake gaskiya. Let me see this coin. Wannan coins ɗin cuki ɗin nan tashi yake. I think let us analyze this token. So kaga mostly wannan buy aka fi, in kuka kula, buy, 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 buy ne. So tun anan kaga mun samu good signal na cewa wannan siyan shi ake yi, even though ya je this extent ya dawo nan gurin kuma still yake komawa. So possibly zai iya ci gaba da komawa, but we are not sure. So amma me za mu yi? Holders ɗinsa za mu je mu duba. So ga holders ɗinsa. This coin is very, very good, I think. So ga holders ɗinsa mutum 1,738, is very, very new. So and daga top holder ɗinsa wanda ya fi kowa holding shine mai dubu biyar, sorry, mai 3, mai 5.39%, sai mai 3, sai mai waye. So bari mu je mu ga others. So kaga others suna da 49.89%. So kaga ko wannan yayi dumping ɗin shi, still muna da wa'annan kuma others ɗin nan da suke da 49.1%. So always you have to check this, waye yake da largest share na abin. Idan ya fito da coins ɗin da suke hannun shi ya dumping ɗinsu, mai zai faru a kasuwa? You have to always check about that before you trade this coin. Sannan sai ka zo ka duba liquidity provider, waye ya provide liquidity? Mutum ɗaya ne ya provide liquidity. And then you have to check either the liquidity is locked or not. So wani abu da kuma wannan coins ɗin yake da shi shine, at the moment ita DEX Screener abin da take shine, in dai liquidity ɗinka ya kai 100K, so automatically za su yi locking ɗin shi, baka isa ka cire shi ba. Automatically, ba wai kai as a developer ko kai as a mai coins ne za ka yi requesting a locking ma liquidity ba, no. Yadda aka yi building ɗin DEX Screener shine, liquidity na kaiwa dala 100,000, so automatically zai locking kanshi, automatically zai locking kanshi. So wannan shine yadda su tsarin su yake. So by doing this and seeing this liquidity locked, I think we are in safe hands. So only abin da ya kamata mu ƙara dubawa shine mu duba a market cap ɗin shi, wanda kun ga ya kai $1 million. Lokacin da muka shigo dala 800 ne, 800,000. So I think this coins is good to buy. And then look at amount of mutanen da suke siya, look at waɗanda suke siya, mutum 9,000 ne suke siya, mutum 11,000 suna siya. And look at the buy volume and look at the sell volume. Even though the sell volume and the buy volume is nearly the same, but still to me is good. So gashi nan, and this is the me ake ce mishi, wannan shine contract address ɗin shi. So a nan abin da za ka yi, contract address ɗin is very, very important. Yawwa, sorry, peer created, an yi creating wannan coins ɗin awa 6 da ta wuce da minti 52 aka yi creating ɗin shi. So wannan kuma shine contract address ɗin shi, CA contract address, kamar account number ne. So unique ce ita ma. So za mu yi copying wannan contract address ɗin bayan mun gama analysis ɗinmu da komai. Sannan za mu zo, idan a kwamfuta ne, zan taɓa wannan abun, shine Phantom wallet ɗina, ko kuma wanda kuke da exchanger na Phantom, so za ku je ku buɗe a exchanger ku. Zan shigar da password ɗina.
Sorry, I think I made a mistake. So wannan ne Phantom ɗina, ina da $5.6 a ciki. So abin da za ka yi in ka shigo Phantom ɗinka, za ka zo kan wannan gurin. Wannan ita ce DEX ɗinmu, ita ce DEX Screener ne kamar browser ɗin nan haka take ko a waya ma. So za ka taɓa ta. Idan ka taɓa ta, za ta kawo ka nan gurin. So akwai wannan Jupiter ɗin. Wannan Jupiter ɗin shi za ka taɓa, da shi ne za mu na bridging mu siya. So za ka taɓa, so zai kawo ka, zai buɗe another page, zai kawo ka wannan page. So in ya kawo ka wannan pejin, abin da za ka yi shine wannan wajen USDT ɗin shi zai koma Solana ka, saboda da Solana kake so kai bridging. Solana ne pair ɗinka ba COT ba. So za ka mayar da nan ya koma Sol. So in ya koma Sol, nan kuma za ka taɓa shi, sai kai pasting contract address ɗin da ka kwafo. So kaga ya kawo mana coins ɗinmu, ya ce Chucky waye waye unknown bump and waye. So za ka taɓa shi. So za ka saka amount na adadin Solana da kake so ka siya. Misali zan ce 0.01, let's see. Kaga na dala ɗaya kenan da ɗigo 44, shine zan samu guda 1,190 da wani abu. So sai ka taɓa wannan swap ɗin. Amma ku idan first time ne, a nan gurin za su fara kawo muku ku connecting wallet ɗinku. So idan kuka yi connecting, sai ku tabbatar Phantom ɗin kuka sa ko Solflare idan Phantom ne. So wannan zai ce min ne confirming transaction. Na yi confirming transaction. So shikenan, yanzu I think ya siya mun. So let me check my wallet. Bari na duba Phantom ɗina. I'm very sure ya siya mun. So what happened kuma? Okay, I have problem here. 7.5% more Bridgia one sol equals to, let me just swap. I think ya siya mun. Let me check it on my phone. Wani lokacin suna da issues ne wallahi, sai abu ya siya. Okay, bai siya ba. So let me confirm it again. Yawwa, transaction confirmed, successfully swapped 0.1 sol. Yawwa, so in muka koma kan wallet, yanzu ya yi swapping, gashi nan na gani a wayata sun mun notification. Muka koma kan wallet ɗina na Solana, so za ka ga ga Chunky da dog waye waye ya siya mun. So kaga a lokacin ga abin da suka ce za su bani, sun ce za su bani 100 and something, to amma ina jin akwai gas fee, that's why na samu wannan amount ɗin. But still ni I am okay with this token. Let me buy more again. So ina ga na nuna muku procedure, ko kuma before ne confirming transaction, let me repeat the procedures before ne confirming. Za mu zo DEX Screener. Bayan ka buɗe coins ɗin ka yi komai, kaga lokacin da muka buɗe fa coins ɗin nan yana nan fa, but look at it, yanzu ya dawo nan. From there to nan, yanzu ka samu wasu 'yan ƙananan kuɗaɗen ka, ko $5 ne ko 6, depending with wannan. So za ka zo ka kwafi wannan contract address ɗin. Idan ka kwafa, za ka zo ka buɗe nan wallet ɗinka. So in ka buɗe, za ka taɓa wannan browser ɗin. So sannan sai ka zaɓi Jupiter. Let me close this one. So in ka zaɓi Jupiter, in ta buɗe, za ka yi switching wa'annan abubuwan. Make sure nan na farko ya zama Solana, nan na biyu sai ka yi pasting contract address ɗin da ka kwafo na wannan token ɗin. Ya faru kuma? You just touch it like this, and then here sai ka rubuta amount na sol ɗin da kake so ka siya. So gashi nan, kaga har ya ƙara sauka, ya ƙara tashi. So sai mu zaɓa, sai ka ce swap, sorry. So zai kawo maka, zai yi popping up, kai confirming transaction ɗin, su samu sai debiting ɗinka. The transaction no balance charges for please proceed with the question. Confirm. So wannan shine slippage reached.
Bai yi swapping ba, I think na samu problem. Farashin yana canzawa ne, so the more farashi ya canza, then you have to keep doing it saboda slippage. Zan zo na yi bayanin shi kansa slippage ɗin, me slippage. Still slippage ɗinmu is kind of okay. Bari na nuna muku yadda za ku canja slippage. So you come here and just maybe mu ce 1% and we saving settings. So let's see idan slippage ɗinmu will allow. Shi slippage based on transaction ne. Idan transaction is high, so dole ka sa slippage high. So shi kaɗai zai accepting. To kuma idan slippage ɗinka yayi yawa, to shi kuma za su ja maka gas fee da yawa. So yanzu mun sa slippage ɗinmu 1 and it seems like kaman zai siya, ya ƙara siya mun. So this is how it works. This is how it works. So wannan shine yadda za a siya. Ina ga for today class dai, I don't know if there is anything da bamu tattauna ba. So the only abin da ya rage, ina ga question and answers ne ya rage. Wanda suke da tambaya, maybe they can raise up their hand. So sai su yi tambayar su, they can raise up their hand, sai na buɗe musu mic sai su yi tambayar su. I think that's the only thing that da ya rage. Yeah. So is that okay ne stop sharing ko? Akwai mai tambaya? Masu tambaya, in akwai masu tambaya su ɗaga kai, masu tambayan har sun yi yawa. Okay, to Mubarak, Mubarak, go ahead. Amu alaikum salam.
Yawwa, da farko dai muna godiya oga. Ni tambaya ta anan shine, ita kanta Phantom Wallet ɗin namu, ta ya za mu yi funding ɗinta?
Eh, shine za ka yi amfani da Bitget ka siya Solana, sai ka turo shi a Phantom ɗinka kenan. Maybe shi zan yi creating video separately na yadda za ku siya Solana, sai ku turo shi. Yeah. Na amsa tambayar ka, Mubarak?
Na'am, na gode.
Okay, Abdulbaki, Abdulhaq, Abdulhaq ko? Abdulhaq. Abdulhaq, na yi unmuting ɗinka, ask your question. Abubakar Umar, kana da tambaya ne? Amu alaikum salam.
Barka da dare, oga.
Barka dai oga, ya aiki?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, na gode ni ma.
Yawwa, tambaya na shine in ce da Dex Screener da kuma Dex Tool abu ɗaya ne ko kuma suna da bambanci?
Eh, kaman abu ɗaya ne but different platform actually. Amma dai kusan duk ɗaya ne ma gaskiya. Kawai I can assume duk ɗaya ne kawai. Shi kaman Dex Screener is more of Solana, shi kuma Dex Tool is more of Ethereum da other networks haka. That's the only difference.
Na fahimta.
Yeah, but shi ma duk akwai su. No, duka akwai sauran, amma in dai ka buɗe Dex Screener, initially only coins ɗin Solana zai baka. So shi kuma Dex Tool kaman ina ga only Ethereum yake fara kawowa. So but you can switch to other networks. Har su Binance Smart Chain duk akwai.
Okay. So sai kuma question ɗina na biyu. Idan kamar yanzu ka shigo za ka yi analyzing akan coin, sai ka ga kuma wani irin time ne kake gani idan ya kai ba za ka yi analyzing akan shi?
Gaskiya ni market cap nake dubawa. In dai na ga market cap ɗin shi ya yi reaching irin 1 million ɗin nan, so mostly kawai I assume na zo late. Zan nemi wanda irin 100,000 market cap and sannan bai daɗe a kasuwa ba. For example, yana da 1000 market cap kuma a ce bai fi 24 hours ba ko kuma irin 1 hour ma ko 2 hours da creating, dan wannan creating fair time ɗin yana da matuƙar amfani. So idan ya zama na market cap ɗinsa is not high, Sannan kuma bi market cap ɗin shi bi market cap ɗinsa is not high, irin 1000 to 100, 200, even 500. Sannan kuma ba a daɗe da creating ɗin shi ba. To ina da yaƙinin zai iya kaiwa $1 million. Ka gane, market cap wanda in ya kai ko nan ne ka cire abin kuɗinka, I think baka da wani problem. At least ka samu wajen 100x of abin da ka saka. In dala ɗaya ce, kila ta zama dala 100, so something like that. Yeah, so shine ni strategy ɗin da nake amfani da shi, but you can explore naka strategy ɗin kai ma.
Hakan.
Yeah.
Thank you.
Na amsa tambaya?
Allah saka da alkhairi sosai ma, na gani. Allah saka da alkhairi, mun gode, mun gode.
Ya Khalid. Ya Khalid, na baka mic. Abubakar, let me meet you ni da kai.
Kana ji na, ɗan gada?
Ina jin ka.
Yawa, na ce wannan after transaction ne za ka ringa monitoring wannan abun nan, coin ɗin da ka siya.
Ban gane ba.
Ya za ka ringa monitoring movement nashi, balle haka san lokacin da za ka yi exiting trade ɗin?
Za ka ga farashin ka na canzawa man. Ka san na dala nawa ka siya, so za ka ga in ya ƙaru ko bai ƙaru ba. So za ka ga farashin ka ya canza. For example, na dala 5 ka siya, ka ga ya koma dala 6, ai ka san tashi yake. In ka ga ya koma dala 4, ka san sauka yake. So kuma a Phantom ɗinka akwai gurin da yake nuna minus or plus. So minus yana nufin daga lokacin da ka siya ya yi minus da so so percent.
Kai ko like a kind of notification da zai ringa alerting naka movement ɗin, babu wani system da zaka mutum zai yi attaching?
Akwai wani bot da na sani, zan duba shi. Akwai wani bot da na sani da zaka iya setting price alert, duk farashin da ya je zai riƙa tuna ma, but maybe that will come in advanced class shi ma, but I will check it out.
Yauwa, da magana da nake yi kenan. Sannan kuma da Allah na join daga Group ɗinmu za mu ba shi abin nan, akwai giveaway da za mu yi anjima.
Network.
Ina son san su waye suka yi su reporting.
Yan group ɗinka kenan?
Eh, shine ce Allah ka ƙara maybe nasu idan sun sani su yi reporting.
To ba damuwa, I will do that.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Assalamu alaikum. Yawwa oga, ni da yake kawo gaskiya mu yanzu muka shigo harkar ta crypto kamar yadda ka faɗa. To ni tambayar da nake so na yi, misali na ji ka hafa oga.
Kai fa mai gidan mu ne.
Na ji kana maganar meme coin misali da shit coin. To kuma category na crypto ni dai kamar yadda na faɗa kala biyu na sani. Akwai normal futures, akwai spot trading. To wannan ya faɗo under spot trading kenan ko kuma ya zai kasance kenan?
Su spot da futures ai ba category crypto ba ne, category trading ne. Kuma ibin su ɗin ma shi under futures akwai other categories, sub categories na future na spot trading. So wanda shine akwai long term, akwai short term, akwai day trader, akwai scalper, akwai arbitrage, suna nan da yawa, sun fi 10 ina jin. So wa'annan kenan. Shi kuma futures mostly just Yawwa, I don't know, I forget there, but around there.
Guda sha biyu ne.
So su kuma wa'annan su ne categories na cryptocurrency. Amma wannan da muke yi yayi falling under what? Yayi falling under spot trading ne. Ai shi futures trading shooting ne da me da longing. So either you shoot or you long. So shine shi kuma wannan kaga ba inda na ce you shoot or you long. Sannan ba inda na ce kai putting me ake ce mishi? Kai putting leverage kaza, ba Leverage ba wani margin ba komai.
Leverage.
So it's purely spot trading. Na san dalilin da yasa kai tambaya, amma wannan sai it.
Sai oga.
Yeah. So BNX, BNK, you wanted to ask question. BNK, na baka mic, ask your question.
Assalamu alaikum, Oga.
Amu alaikum salam. Yawwa, dan Allah BNK, kafin kai, wanda suke da tambaya za su iya su tura a group kafin na zo kansu. Kawai in na gani a group zan iya amsawa directly. I think it will be much easier saboda wasu ba lallai na ga ɗaga hannunsu ba, wasu kuma an yi yawa, a wajen mutum 10 sun ɗaga hannu. So Just you can draft your question ka tura a cikin group ɗin, sai na ansa ma. BNK, you can continue.
Allah muna godiya oga. Kuma sannan na ce a taimaka a yi mana bidiyo kamar yadda wani ɗan uwa ya tambaya ta yaya za a yi funding ɗin Phantom wallet ɗin. Saboda na ta yi ƙoƙari in removing coin daga Bybit in kai abin nan Solana Solflare, ya na kasa. Saɓanin a Binance na yi shi once, na ciro coin daga Binance na kashi Bybit. Amma in cire shi daga Bybit in kai wani gurin yana da wahala. To da kace Bitget, saboda shi ma yana da normal P2P, to don Allah in an samu lokaci a yi mana. Kuma sannan alfarma ce, list ɗin website ɗin, a yi mana list ɗin su sai a sa mana shi a gurin, kowa sai ya je one by one, wanda ya san bai da shi sai ya ɗauko shi. Ina godiya sosai.
To na gode, insha Allah kuma I promise zan yi wa'annan abubuwan insha Allah.
Godiya sosai.
Akwai wanda suka yi tambaya mutum uku a jere ko huɗu ma, duka irin tambaya ɗaya suka yi. Wanda shi ne nima kuma na manta, idan ka ci riba ko idan coins ɗin ya tashi ko in ma so kake dai kaga kana asara ka fita da coins ɗin, ya za ka yi? Dole sai na sake sharing screen mun yi wannan. Ni ba zan siyar da nawa ba yanzu, amma dai zan nuna muku procedure da za ku bi, wanda bari ne sharing screen ɗina. Where is my Yeah. Kuna ganin screen ɗina?
Ya, muna gani.
Yawwa, to za ku zo nan farko za ku bi the same procedure, ku taɓa Solana, ku shiga cikin Phantom ɗinku ko Solflare, that's one. So kaga wannan coins ɗin har ya ɗan fara bani profit. Wow, plus 100, plus 100 and something percent. So za ka shiga cikin DEX ɗin nan, wannan mai hoton abun nan ɗin. So in ka shiga, still za ka sake komawa Jupiter. So in ka koma Jupiter, so yanzu abin da za ka yi, reversing za ka yi. Menene reversing? Ɗazu nan gurin muka sakawa Solana. To yanzu tunda so muke mu mayar da coins ɗin mu ya koma Solana, to sai ka ɗauka wannan, sai ka zaɓi coins ɗin da kake so ka mayar da shi. Misali, bari na ga sunan coins ɗinmu, ko kuma za ka iya zuwa DEX ɗin sai ka kwafo address ɗin again, something like this. Za kuma ka iya searching sunan, sai ka zo sai ka pasting wannan. Kaga ya dawo mana da coins ɗin, sai ka taɓa shi. So sorry, nan gurin za ka sa, ok, Solana muka sa a sama ko? So yanzu idan za ka siya kawai, idan duka kake so ka siyar, za ka taɓa max ɗin nan. So kana taɓa max ɗin nan zai baka duka total abin da kake da shi. So kaga ga total abin da zan samu, zan samu $3.14. So kaga ina profit kenan. Dan sai ka taɓa swap ɗin nan, sai kai confirming transaction. Shikenan yadda za ka yi ka siya. So instead of da ɗazu nan gurin Solana ne a farko, sai nan gurin coins ɗinka, so nan zai zama yanzu shine za ka sa coins ɗinka, dan Solana ɗinka a sama, then you can za ka yi inversing kenan, ko kuma reciprocal ake ce mishi ko a maths. So nan zai zama shine cut ɗinka yanzu, and this one, sorry, wannan zai zama shine pair ɗinka, then this one will be your what, cut. So wannan shine yadda za ku yi ku sai da coins ɗinku. I don't know ko an fahimta waɗanda suka yi wannan tambayar. To ina ga duk na an samu ku tambayoyin. Is there any other question before na yi su na rufe na before na canceling?
Akwai ƙarin bayani. Yanzu ya za ka cire shi daga Phantom wallet ka ƙara mai da shi Bitget? Ko like ya ce ko like kamar yadda ka kawo shi haka za ka mai da shi?
Yauwa, yadda ka kawo shi haka za ka mayar da shi.
Bayan ka yi swapping kuma za ka iya ɗaukar Solanan ka mai da shi Bitget.
Ka mayar da shi wata exchanger, ka je kai P2P ɗinka. Ko kai converting ɗin shi ta dala, sannan sai ka je kai P2P ɗinka.
Yawwa.
So akwai wani a group, Ahmad Suleiman, da ya tambaya ce, "Oga, akwai minimum sol da zaka iya turawa daga exchanger zuwa wallet?" So shi gaskiya a ɓangaren tura abu daga exchanger zuwa exchanger ba minimum bane. Ita exchanger ita take deciding nawa ne minimum ɗin da zaka tura.
Ba wai su Solanan ba ne ko wani abu, a exchanger ita za ta ce ga minimum abin da za ka iya turawa.
Da exchanger da kuma network ɗin da zaka tura.
To, mostly, yeah.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawwa, ni magana na guda ɗaya ne, da Allah a ɗan taimaka bidiyon nan ɗin kar a manta a mana sharing ɗinsa ta YouTube channel ɗin.
Insha Allah ba zan manta ba.
Kasance. Yawwa, me sunan YouTube channel ɗin?
Insha Allah ba zan manta. Ka ai na manta, thank you oga. Muna da TikTok, muna da YouTube channel, muna da Facebook account, muna da Twitter. Duka zan sako su a group, ku je ku yi subscribing. This is the only way you can support us, guys. Duka zan sako su. Duk ku je ku mana subscribing. Ku yi following ɗin mu kuma.
Muna godiya sosai.
Yeah, thank you. Akwai wani da ya tambaya a sunan nashi ne ko Liamsi FX, ya ce idan ka siya coin ɗin ba zai nuna akan wallet ɗinka ba, dole sai ka yi searching, kuma dole sai Solana za ka yi swapping, idan ka ci riba za ka cire. Thanks. Za ka iya swapping ɗin shi to USDC, to any other coin, amma dai preferably ni ina ce maka ka yi swapping ɗin shi into Solana ɗin. So da kuma dai to me kai swapping ɗin shi a nan gurin, babu yadda za ka iya mayar da kuɗin ka fiat ya zama naira. So dole sai ka mayar da shi centralized exchanger irin su Bitget ɗin kenan. So in kana so kuma ka yi wannan, so dole ne sai ka je can sannan kai swapping coins ɗinka ya koma dala, sannan sai ka wannan. So kaga dai still tunda a nan a kanta ba za ka iya kai swapping ya koma naira ba, kaga Sol ɗin zai ɗan fi sauƙi kuma ya ɗan fi charges kaɗan. Sannan maganar da kai na cewa ba za a iya gani idan ka siya coins ɗin ba za a iya gani akan za ka na gani akan wallet ɗinka mana, sauka yake ko tashi yake. I think I have said this. Za ka iya gani. So ina gana amsa tambayar ka. Sai Kamal Ishaq ya ce ƙarin bayani akan slippers. Ba slippers ba ne, slippage. Slippage ne. Shi slippage kaman yadda na muku magana gas fee a Ethereum. To shi ma Ethereum yana da slippage nashi, amma idan a DEX za ka yi, misali akwai charges da ake ɗauka na gas fee. To wannan gas fee ɗin, wannan slippage ɗin, ba coins, ba kamfanin coins ɗin ne suke ɗauka ba, wanda suka yi building Jupiter su suke ɗaukar shi. To idan transaction yayi yawa, kai kuma kana sauri, kana so transaction ya maka da sauri, to za ka zo ka saka slippage ya zama da yawa saboda su ɗau gas fee. Kawai bari na gaya ma in a simple term, idan ka kai aiki aka ce maka express ne, kamar ɗinkin ka kai ɗinki sai ka ce express, ai za ka ga kuɗinka ba normal da wanda zai biyo ba express bane ba, shi zai jira waɗanda suke gaban shi sai an musu sannan shi. To shi ne shi ma a blockchain akwai wannan abun. Idan kana son express, ai sauri ai processing transaction ɗinka, to za ka ƙara slippage ne. So in kuma baka so, so za ka bar shi a matakin da yake, amma sai ka jira waɗanda suke gabanka duk sun gama sannan sai ka yi on at the same time. To shine abin da yake faruwa da slippage. So in normal ordinary bayani kenan. So wannan shine kamar and slippage ne, ba slippers ba. Sai Ibrahim Ahmad Muhammad ya ce a analysis idan ka ga ana yawan selling yana nufin kada ka siya kenan. Normally ai kowane coins in ka ga ana yawan selling ɗin shi, kada ka siya, amma idan kasuwa ce take dip, ai akwai lokacin da kamar yanzu kowane coins zaka ga ƙasa yake, ba kuma wai dan ana siyarwa bane ba. So amma a shit coins abin da ake fara kalla shine wannan siyarwa. Idan ka ga ana ta sai da coins, saboda mostly bari na gaya muku, kamar ni ne da ku yanzu mu zauna, sai na ce muku za mu yi coins mai suna Future Technology. So idan muka yi wannan coins ɗin, sai na gaya muku ga amount of kuɗin da za ku kakkawo, sai mu sassaka. Idan muka saka sai mu ce to kowa ya je ya siya yanzu. Idan kuka siya sai mu ce to in market cap ɗin shi ya kai dala kaza za mu siya. Mostly a haka fa ake building wayannan coins ɗin. Kawai wasu group of mutane ne za su haɗa dala 1,000 ko 2,000 biyu, sai su je sai su yi creating wannan coins ɗin. In suka yana kaiwa wani ran za a fara cirewa, za a fara cirewa. To in kaga ana yawan siyarwa, to mostly wannan group ɗin ne suke zuwa su cire kuɗin su. Kai in baka cire ba za ka zama liquidity exit ne. So wannan shine Ibrahim. So sai waye kuma? Sai
Brother, ka gane, kamar example na pump and dump ne, da wanda ya san pump and dump haka ake yi.
Yes, exactly.
A group ɗin ba sa bari na.
Wannan ya tambaya ya ce amma ba za ka iya siyan coins ba. Sorry, yake magana. Sorry, BNK, kamar mic ɗinka yana wannan.
Eh, group ɗin ba sa na magana.
Malam Daurawa. Na ba a jin ka.
Group ɗin ba sa bari na ne magana. Ne magana baya zuwa.
Ok, maybe ko Telegram sun yi banning ɗinka on something haka.
Okay.
Yeah. So, bari na amsa wannan tambayar don sai kai tambayar ka. Sai Malam Daurawa ya ce, na ce Malam Daurawa ba namu malam, wani abokina ne Malam Daurawa, ogana kuma. Amma ba za ka iya siyan coins ba sai ya kai 5.1 ko kuma sama. Za ka iya siyan har na 0.5 dala ma, ba ruwan kowa da kai. Sai wannan Unique Suleiman ya ce, "Boss, boss, mun sai token sosai, mun fara hold, but always muna bearish, ana ta asara. Menene shawararka akan still holding ko mu fita da fitar mu?" Ina fa za ka fita da fitar ka kana asara, Alhaji? Ai kawai ka jira. Ai shine koyan kasuwan. Kawai dai make sure coins ɗin da ka siya they are very very potentials. So a yi haƙuri a jira. Don me ake cewa kada ka yi FOMO. Ka jira wannan saukar da yake, wataran kuma za ka zo kana dariya insha Allah. Sai Hassan Vibes ya ce menene sunan YouTube channel? Zan rufe group sai na sako shi. Ok, wani ma ya bashi amsa. Sai Liams ya ce to misali da ka saka slippage 1 ya kai dala nawa, like how many USDT kenan? Wallahi I don't know, network din ne yake. Liams, ba ni zan gane cewa ga adadin abun da za su ɗauka ba, sai idan ka je za ka yi confirming, sannan za ka ga cewa ga abun da za su caje ka for that slippage da ka rage ko ka ƙara. So shine ka riƙa kula lokacin kafin kai confirming. Sai wannan ya ce lallai dai kan boss, ma'ana exchanger. Ok, ban san dai me kake nufi ba, Malam Daura. Ni yanzu na shigo. Ok. So ina ganin duk kusan tambayoyin da suke cikin group na amsa su, unless BNK kamar kana so kai tambaya, ka ce group ba a barin ka ka tura sako. So you can ask your question here.
Ai shi ne na ce idan na rubuta message a group sai su yi min warning, bai zuwa, ya rubuta ja a ƙasa.
Ba ni ba kuma only group ɗinmu ne ko ba other groups ma haka yake ba?
Gaskiya dai sometimes na yana min haka, amma da akwai group ɗin da nake ciki, amma shi ban da matsala da shi, da shi an turo min link ne muna online lecture da shi.
Okay, maybe kai admin ne ko something like that a group. So sai Famous, a ogana Famous ba, ya ce, "Bossman, please, har yanzu ina da matsala da Bybit ɗina, a gafarce ni please, wannan bai shafi maganar ka ba, please a taimaka min." To ni dai yanzu da ka kawo min Bybit, Bybit kaman MTN da Airtel ne, haka muke da Bybit. Ni ma'aikacin Bitget ne, and the Bybit, they are our competitors. So kamar kana sai da abu ne kaga wani yana sai da irin shi. So kaga ba lallai ya zo ya tambaye ka ya ce yaya kake siyar da kayan ka ba, ka gaya mishi, ko ba gaskiya ba? Saboda kana so kullum kai ma ya zamana kana da kasuwa. To ni Bybit kaman kishiya ce a gurina. So ban san komai a kansu ba sosai, sai ta kama dole nake amfani da Bybit. Saboda ni ma'aikaci ne a Bitget, kuma ma'aikacin ma wanda muke musu aiki a nan Afirka, mu muke kula musu da abubuwansu na Afirka. So kaga kai ɗan Afirka ne, in fact ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ma maybe ɗan North Kano ko Kaduna ko Sokoto ko somewhere else. So kaga zan so a ce Bitget kake amfani da shi ba wannan ba. So amma dai still zan maka magana private, sai ka ga me issue, sai mu ga yadda za a yi. Ta yaya za mu yi daga farko? Ban san me kake nufi ba, Habibu Nuhu. Oga, na ce miye minimum transaction na Sol? Wallahi ban sani ba. Su exchanger ita take identifying minimum transaction da za ka yi. Oga, please, yaushe za a fara premium class ɗin, kuma zai kai kamar nawa? Ba wani kuɗi zan caza da yawa ba gaskiya, kawai time ɗina za ku siya. Mostly ban jin zai kai 10,000 ma. I don't think so. So lower than that possibly, ko kuma maximum around there. So da just class ne na 2 days, maybe za mu iya yin shi Saturday and Sunday, shikenan mun gama premium class ɗin for that one kenan, banda physical classes da za mu zo mu yi kuma. Wannan it will be online, and the physical classes kuma muna nan muna gyaran office ɗinmu, so insha Allah in muka gama za mu Saka flyers lokacin da za mu fara ɗaukar ɗalibai. So amma for this na online, insha Allah bana ganin zai wuce 10,000 maximum for the premium class kenan da zamu yi, which is going to be just 2 days class insha Allah. Daurawa ka ce a da mic, bari na baka mic, sorry.
Oga,
Na'am?
Oga, da Allah yanda za ka yi connected ɗin Phantom wallet ɗinka ɗin nan da wannan DEX.
Na'am. Dex Screener. Baka buƙatar kai connecting Dex Screener da Phantom Wallet. So kawai da Jupyter Notebook ne za ka yi sai ka, yeah, sai ka yi connecting.
Okay, thank you.
You are welcome, sir. I wanted Daurawa na baka mic. Yawwa, na baka mic, Daurawa. But let me ask. Hamisu Yahuza ya ce mai gidan ina ma a ce za mu samu recording daga farko don ba mu zo da wuri ba. Yes, ina yi recording kuma zan saka a YouTube channel ɗina, zan sako link ɗin a group insha Allah tun daga farko da muka fara. Austin ka ce how to connect Phantom with Dex Screener, na amsa maka tambaya ka. Famous, okay, ba da ma boss, I got you. Next time sai ku zo da wuri. Yawa kwanaki ka nemi masu WhatsApp group, har yanzu zan iya joining? Abun ya ɗan tsaya, let's see zuwa Monday na ga meeting ɗin da zamu yi da Bitget a kai. So if they still need it, I will contact you guys all. Abba Junior, ban shigo da wuri ba amma na ce a YouTube channel ɗinka ka koya yadda ake amfani da candlestick. Ta ban koya ba, amma dai za mu yi insha Allah. Kuma shi physical classes ma za mu yi mu koyar da yadda ake trading completely insha Allah. So just get ready, go and get kuɗi sosai, za a zo a yi physical class akan trading, technical analysis ma in advance. Sai Idris Muhammad Inusa ya ce za mu iya samun duk lectures da aka yi a baya a YouTube ko others? Ina ga abin da ya kamata kenan, tunda duk ina da lectures ɗin, videos ɗin duka zan saka su a YouTube, so sai in zo in tuturo su a group, but sai kun bani lokaci gaskiya. Nufi na yanzu mu shiga, ta yaya zan ci daga farko? Ai Habibu, bana gane abin da kake nufi. Sadiq Assalam, ya za mu kowa yanda za mu nemi shitcoins masu kyau mu yi trade da kanmu? Ina ga mun koyar da shi a wannan class ɗin da muka yi, an zan saka bidiyo ɗin insha Allah sai ka gani yadda ake. Ismail Muhammad, amma nan na je zan yi transaction na Sol sai suka ce sai ya kai $23. Shi yasa na gaya maka ba zan iya ganewa ba, ya danganta da exchanges ɗin da kake amfani da su. Exchanger ita take determining adadin sai abu ya kai na nawa ne zaka iya fitar da shi. So wannan shi ne. Famous, where did your physical class will be taken place? A Kano ne insha Allah. For those who are in Kano, especially around area Tarauni, so a nan wuraren ne zai taking place da yardar Ubangiji. Eh, bidiyon yau possibly zan saka shi yau, depending on network ɗin da na yi uploading YouTube, tunda kaga ya kai wajen 1 hour, ya kai wajen kusan 1 hour 30 minutes. So I think za mu tsaya a nan insha Allahu. So if there is any other people with the question, na gaji sosai. So they can ask in the group, and zan turo links in social media handles ɗinmu. And what you can do, you two guys, we wanted to build this community to be very, very big. So you can invite your friends, family, for your family members, other people in crypto and whatever. We wanted them to be here. And then please, duk lokacin da muka yi posting, the only help that we need from you is presence. In kun ga post ɗinmu a Twitter, ku mana sharing, ku yi retweeting. In kun gan shi a Facebook, the same thing. In kun gan shi a WhatsApp ko a wani abu, just share it and make sure it reach a lot of people. Yeah, so shine. Na gode. Zan ƙara ba da minti 1 in case ko akwai wani. This one is asking for Sadiq, you are asking for my WhatsApp number ko kuma WhatsApp group? I don't understand there. So
Oga.
I'm not much active on WhatsApp ne, saboda ko na baka WhatsApp number na, wallahi zaka iya yi mun message kaga kamar ina ma wulakanci, but definitely Telegram I'm always available. So maybe zan dropping handle ɗina a Telegram. Let me just do it yanzu. So anybody who wanted to send me message, ga handle ɗina nan, so you can just tap on it sai ka yi mun magana.
Yeah, but in ka ce za ka min magana a WhatsApp, to ina da over 1000 messages a WhatsApp da ban yi reply ba. Kuɗin physical classes, wallahi ba mu yi deciding ba, but idan muka yi deciding zan zo in gaya muku a group, insha Allah. Yeah, and for the much active members, maybe za mu iya ba su scholarship ko da ba all ba. I just wanted abubuwan su zama very fair, and then ina so kuma ya zama na classes ɗin abubuwanmu su zama very different da yadda other mutane suke, waɗanda suke supporting ɗinmu in term of sharing abubuwan da muke. Maybe in mun zo za mu yi physical classes, za mu iya musu rangwame 20%, 10% ko 50% depending on yadda abubuwan suka zo and depending on how kai ma kake supporting ɗin channels ɗinmu. And one thing that you don't know is that always ina kallon mutanen da suke ɗan ƙoƙari ta wasu abubuwan, because ina son na samu some people with like minds da za mu na aiki tare, especially ta ɓangaren fassarar wasu abubuwan da sauransu, which we can build this channel together and we see how we can help our Hausa people and other mutane haka. So wow, you guys are sending me private message like this. So this is it actually.
Oga.
Yes, Oga.
Bitget ɗinku yana da wahalan buɗewa. Ya kamata Wallahi yana da wahala sosai.
Wallahi bai da wahala. Bai da wahala. Ni Bybit ya fi min wahala saboda Bybit ko seriously, ko yanzu na je zan buɗe shi, in dai ba MTN na saka ba ko, yana taking like 2 minutes bai gama preparation ya bani data na ba ko whatsoever.
Amma kuma Bybit Bybit
Ya dai oga, ka gaya mishi a network ɗin shi ne, amma ni na fi son Bitget ma akan Bybit.
Oga.
Gaskiya Bitget bai da matsala, sai dai in abun nan gaskiya network ɗinka ne gaskiya.
Ko To
Amma Bitget is
Wallahi Bitget mostly
Oga, ni
simple.
bai da
Oh, an manta, an manta.
verifying ne nawa yake yi fa kwata-kwata.
Menene matsalan? Waye ya ce nashi baya verifying? Ka tura min UID ɗinka, ina jin sun yi marking ɗinka as a risk control, so maybe definitely you have to delete your account ka sake wannan.
Okay.
Okay, ba matsala, zan tura.
Yeah, wanda bai verifying. So any question related to Bitget, you guys, you can even ask in the group. Zan yi forwarding issue ɗin
Okay, thank you.
Da Allah reminder, bro, kamun ka tafi ina da reminder.
sama.
Guys ɗinmu daga Crypto Genius, idan sun yi joining su yi min magana ta abun nan, ta WhatsApp. Akwai giveaway.
Ya, kawai su yi dropping a group ɗin WhatsApp ɗin.
A'a, su yi min dropping private abun nan, na rufe group ɗin ai. Privately su yi min magana.
Okay, private.
Thank you.
Yeah.
Yeah.
All right. So welcome. No problem, you guys. Sai da safe, if you have any question, the group is still open. Amma dai maybe zan rufe shi yau in na gama uploading YouTube videos ɗin nan. Maybe sai zuwa gobe da safe sai in ƙara buɗe shi, and then zan saka links ɗinmu na social media handles, both Facebook, TikTok, Twitter da YouTube ɗin. You guys support us. Support us, like it, share it, and do whatever you can do. Remember what I have said. Daurawa, na baka mic tun ɗazu kuma baka ce komai ba. Before I leave. Do you have anything to say?
An bani mic. Ba ce in yi magana ba ne shi yasa.
A'a, to sai an ce ka yi magana, kai ba ogan kowa ba ne?
Kuma Ai ka'ida ce. Na ce ina ba su shawara, gaskiya babu wata flexible exchange da ta kai Bitget da mutum zai P2P ko kuma wani abubuwa yanzu gaskiya. Saboda Bybit sai ka je wajen P2P zaka ga ina ake samun glitch na network na masu matsaloli.
Ai
Sai ka je
Ai ba ma glitch ba, na rantse da Allah ton of scammers ne a Bybit.
Shine nake yauwa.
Ton of scammers.
Zaka je
And then in kana son ka ga asalin Bahaushe wanda in ma za ka siya dala a gurin shi za ka mishi Hausa, to ka je Bitget. Ka mishi Hausa a chat.
Shine dama abin da abin da
Zai gane, zai baka number waya ka kira shi ko wani abu. So ba ku da wani problem.
Sannan maganar da nake yi, akwai da na ce 0.1, idan mutum zai iya siyan token dole ya je ya kai na $0.1. Sannan idan withdraw ne, dole sai ya kai na SOL, sai ya kai 0.1. Wannan 0.1 ne at least yana kaiwa $14 ko close to $15. Shine abin da nake so na gaya mutane dama. Shi yasa na ce kai accepting din mai ɗina saboda na gaya mutane. Kaga ko kusan duk ko kusan exchange zaka ga 0.1 ne. Bitget ma haka, Binance ma haka. Duk kusan haka suke in dai zaka siya. Sai kuma in zaka siya sama da haka, in dai withdraw ne, to dole sai ya kai 0.1. 0.1 at least $14 plus ne. Kaga at least kawai a ce kana da $15. To shi yasa shine dama abin da nake so na gaya mutane.
Oga Isa, barka da ƙarasowa, wannan ilimin naku ne dama.
Kwana biyu.
Wallahi ko kwana 2 kam.
Sorry guys, I forgot to tell you there is an announcement da nake so na yi making. Akwai Ogana Abuti Naija Academy, which he is part of my bosses actually. Ya gama classes ɗin shi na first batch jiya ina jin, and the second batch will be started very very soon. The flyer is in the group also, and then zan sake turo shi group still. So waɗanda suke son su koyi basic na cryptocurrency, I think it is not that expensive. Bari na ga farashin, 10,000 ne. So amma online ne. So you guys can go and try it also, and maybe not maybe, I'm very very sure you will learn a lot. So this is it actually. Sai da safen mu guys, na gaji.
Thanks, you try very well. Thank you so much.
To mu kwana lafiya.
Enjoy.
Ka daɗe baka gaji ba a zane ka.